Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga shafin jaridar BBC Hausa na cewa masu sanya ido kan zaɓe na ƙungiyar ECOWAS sun kai wa manyan 'yan takarar shugabancin Najeriya ziyara domin tabbatar da zaman lafiya bayan zaɓen da aka gudanar. Ku biyo mu don jin cikakken wannan rahoto da ma kallon wasu ƙarin hotuna na wannan ziyara da aka kai. Sai dai kafin nan muna roƙo, idan wannan shine karonku na farko, da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Cikin wani rahoto da shafin jaridar BBC Hausa suka wallafa da misalin ƙarfe 10 daidai na daren ranar Talata, BBC ta Hausa ta wallafa cewa masu sanya ido kan zaɓe na ƙungiyar ECOWAS sun kai wa manyan 'yan takarar shugabancin Najeriya ziyara domin tabbatar da zaman lafiya bayan zaɓen da aka gudanar. A cikin tawagar akwai tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan da tsohon shugaban ƙasar Ghana John Mahama da dai sauransu. Wannan ziyara dai suna yin ta ne domin tabbatar da zaman lafiyar Najeriya, domin kasancewar Najeriya uwa ga Afirka baki ɗaya. A nan mu ma muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya, ka kuma zaunar da Afirka lafiya, ka zaɓa mana shugabanni na gari, amin summa amin.